'Yan Isma na Kontagora da kewaye, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, sun kai gudunmawar magani a sansanin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar garin Kontagora. A ranar Asabar 26 ga watan 2 shekara ta 2022, kimanin kwanaki 7 kenan da 'yan Isman suka fara bayar da wannan gudunmawar a sansanin 'yan gudun hijira da ke cikin garin Kontagora a Town Hall. 'Yan Isman sun duba marasa lafiya na daga cikin waɗanda harin 'yan ta'adda ya shafa a ƙauyukan da ke yankin Kontagora a jihar Neja. Sukan duba marasa lafiyan ne tare da ba su magunguna da shawarwari da abinci domin tausayawa ga al'ummar da wannan ibtila'in ya farwa. A ranar farko 'yan uwa sun bayyana cewa su almajiran Sheikh Zakzaky ne, kuma sun bayyana cewa suna daga ɓangaren bayar da gudunmawar gaggawa na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky. Kuma sun bayyana cewa irin wannan gudunmawar sukan bayar da ita ne a duk lokacin da wani ibtila'i ya faru a cikin al'umma musulmi da waɗanda ba musulmai ba, domin kuwa hakan yana daga cikin koyarwar da Sayyid Zakzaky ya yi wa almajiransa a duk inda suke, na tausayawa da jinƙan al'umma. Al'ummar da wannan ibtila'in ya shafa sun ji daɗi da hakan sosai, kuma sun yi addu'o'i da yin godiya na musamman ga jagora harkar musulunci Sayyid Ibrahim Zakzaky, kuma sun yi godiya tare da cewa suna gaishe da su Sayyid Hafizahullah. Hakan ta saka 'yan uwa 'yan Isma ci gaba da zama a sansanin 'yan gudun hijirar wanda ya kai kimanin kwanaki 5 tun daga ranar Asabar 13 ga wata da ke tsakiyar garin Kontagora domin ci gaba da bayar da gudunmawarsu ga bayan Allah da wannan ibtila'in ya faruwa. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Awal M Tukur, Almizan TV, daga Kontagora, jihar Neja a tarayyar Najeriya.